Assalamu alaikum. Sunana Arafat Bala. Yau za mu tattauna akan yawanci complaint da aka fi badawa shine keyboard, matsalar keyboard. Mafi yawan jama'a suna magana keyboard ɗinsu, in suka latsa wani key sai wani key ya fito, wato kan sai su latsa wani number sai wata number ta fito, kamar yanzu A ko A lafiya lau ne, ba amma yawanci tana da special character, kamar yanzu in ka danna shift 2, maimakon A ta fito sai ka ga double quotes, backslash ka danna shi sai ka ga hash ya fito. To ta yaya za a magance wannan matsalai? So ita ce za mu yi discussing yau, za mu tattauna a kai yau mu ga yadda za a yi. So na farko dai, wannan matsalar abin da ke kawo ta shine keyboard ɗinka, jerin yadda aka jera nambobin jikin shi jeri ne na US. Yawanci duk laptop ɗin da ko desktop ɗin da muke da keyboard ɗin muke amfani da shi a nan Afirka, amma kuma sai mu je cikin software ɗin sai a sa UK. So nan keyboard ɗinka US ne, kuma software ɗin ta keyboard ɗin an sa UK, sai a yi gamin gambitsa sai ta rikice software ɗin, yan gasa shi yana wannan ba daidai ba. So wannan shine dalili. To solution shine mu je mu maida shi shi ma US, kamar da keyboard ɗin, jerin lambobin da ke cikin keyboard ɗin da muke gani zahiri a gabanmu, shi keyboard ne na US. To sai mu shiga cikin maida shi. Mafi sauƙi, hanya mafi sauƙi shine mu zo nan searching, mu danna keyboard, za mu ga edit language and keyboard options ya fito, sai ka danna shi. In ka danna shi zai fito ma da window sabo. In ya fito da window ɗin zai buɗe, zai fito ma, sai ka shiga ƙarshen region and languages. Ƙarƙashin languages za ka ga yaren da kake using. Muna using English United Kingdom. In kana so ka canza yaren za ka ko ka ƙaro yare, ka danna nan. So mu wannan yaren ya mana. So keyboard ɗin ne matsalar mu. Sai ka danna options. In ka danna options, ƙarƙashin yaren da ka zaɓa, ka ga United Kingdom ne nan under keyboard, kuma keyboard ɗinmu is not United Kingdom style ko standard. Sai mu je mu sa wannan standard namu. Ka danna add keyboard, ka scrolling, ka gano US shine language ɗin da muke na keyboard ɗinmu. Sai ka ɗauki wannan United Kingdom, sai ka removing ɗin shi, sai ka bar wannan a matsayin shine na keyboard ɗinka, sai ka kulle, ka gama. So sai mu ƙara gwada mu gani. Ka danna shift 2, kaga at ya fito yanzu. In ka danna backslash, kaga backslash ɗin ya fito. So a taƙaice wannan hanya ita ce mafi sauƙi da zaka magance wannan matsalar. Kada ka manta ka yi liking bidiyon mu kuma ka yi subscribing to our channel. Mun gode, mun gode. In kuma kana da tambaya ko comment, ka rubuta ta a nan ƙasan bidiyon nan. Mun gode, mun gode.